نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na 11 a karatu wannan littafi na al'almaniyya wa mawqiful Islami minha, wato laïcité, secularism da kuma matsayar musulunci game da ita. A yau muna daren 17 ga watan 8, hijirar Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, daidai da 15 ga watan 2 suka ce miladiya tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, muna cikin shahi na 22, inda malam ya fara tattauna dalilai ko kuma ababen da rishin kula da shari'ar Allah da watsi da ita ya jawo ma Turawan yamma lokacin da suka yi watsi da addini, suka yi watsi da alaƙa da ibada tsakaninsu da Allah Maɗaukakin sarki, suka koma suka sa duniya gaba, ya zamanto ita kaɗai ta ainihin dame su, sai ya zamanto sun ci gaba a babin rayuwa ta duniya, amma kuma ta ɓangaren zuciya ba su da natsuwa, ba su da kwanciyar hankali. Har ma malai gayi ababe guda shida daga cikin abubuwan da wannan ya ja musu. Bayan wannan sai ya ce, innal gharba ya'ishu hayata danki wal qalaq. Turawan yamma suna rayuwa a cikin kunci da damuwa a zukatansu da ruhinsu, cikin kunci suke da damuwa. Fala tamaninata lahu wala raha. Ba su da natsuwa ta zuciya, ba su da hutu a ransu. Walan shiraha li suduri ahlihi. Turawan yamma zukatansu, ƙirjinsu ba ya da yulwa. Bal male ce ka bari ma wannan maganar, suduruhum, zukatansu, ƙirjinsu, fi dhiqin, suna cikin kunci ne, wa qalaqin, da damuwa, wa hairatin, da ɗimuwa. Wa ma zalika illa li dalalihim. Ba abin da ya sa su cikin wannan hali na kunci da damuwa da ɗimuwa da ɓatan kai sai dan ɓacewarsu, don sun ɓata daga addinin Allah. Wa bu'dihim anillah, da kuma nisantar da suka yi ma Allah madaukakin sarki, sun nisanci Allah madaukakin sarki. Wa in tana'amu zahiran fil hayati dunya, ko da ko sun samu ni'imomi a zahirin rayuwar duniya, duk da zaka gan su cikin manya-manyan gidaje, cikin motoci masu kyau, zahiri na rayuwar duniya yayi kyau, ana cikin kyale-kyale da jin daɗin duniya na zahiri, amma kuma abin da ya shahi natsuwa ta kwanciyar hankali da natsuwa ta zuciya, wannan Allah ya hana su. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, ya'lamuna zahiran, kadai sun sani ne abin da yake zahiri a bayyane, min alhayati duniya, na rayuwar duniya, wa hum anil akhirati hum ghafilun, amma kuma sun gafala daga rayuwa ta lahira. Kaga wannan aya tana bayyana muna halin kahirai, cewa su kahirai abin da ya sha musu kai daɗin duniya kawai, a kyautata rayuwar duniya, inganta ta, amma gyaran lahira da haɗuwa da Allah da tsayuwa gaban shi, wannan bai sha musu kai ba. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn Kathir, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, yana cewa, ai ma'anar ayar shine, aksarun nasi, mafi yawan mutane, laisa lahum ilmun, laisa lahum ilmun, ba su da wani ilimi, illa bid duniya, sai dai abin da ya shahi duniya kawai, wa aksabiha, da hanyoyin neman duniya, wannan suke da ilimi game da shi, wa shu'uniha, da kuma lamarin duniya, wannan suke da ilimi game da shi, wa ma fiha, da abin da yake cikin duniya. Fahum, su ɗin nan, huzzaqun, zaka same su haziƙai ne, azkiya'u, masu kaihin wayo da dubara, fi tahsiliha, a wajen ƙoƙarin tara duniya da samunta, wa wujuhi makasibiha, da sanin huskokin da ake bi a tara duniya a same ta.
Wa hum ghafiluna fi umuri dunya, fi umuri dini, amma zaka isko su gafalallu ne game da lamurran addini. Wa ma yanfa'uhum fi daril akhirah, kuma zaka samu su gafalallu ne, masu rabkanuwa ne game da duk abin da zai amfane su a lahirarsu. To kaga ashe in ka samu musulmi a yau ba ruwan shi da addini, da neman ilimin shi, da shagaltuwa da sanin Allah, da gyaran lahirar shi, to wannan ya ɗauko ɗabi'ar kahirai kenan, wanda su ne duniya ta sha musu kai sun manta lahira. In ka kalli rayuwar da yawa daga cikin mutanen ƙasashenmu waɗanda suka mai da turawa kayan gabas abin koyi, za ka isko irin wannan rayuwar suke. Za ga in mutum ya tashi da safe ba abin da yake gaban shi sai ya je ma'aikata. Idan ya dawo daga ma'aikata ba abin da ya shawo mai kai sai a zo a zauna fada, a sha shayi, a yi rayuwar duniya ko ya karanta jarida. In ya dawo gida, mu'amala da 'ya'yan shi, kallon talbiji, in ya ji kwana ya koma ya kwanta. In ya tashi gobe da safe, irin wannan rayuwar yake maimaita kullum. Waɗansu su ko sallar jami'i ba sa yi. In yana sallan ma kenan, in an ci sa'a yana sallah, to wani lokaci a gida yake yin ta, ko kuma sai juma'a zuwa juma'a yake hitowa a masallaci. Duk wanda ya riƙe addini yana mai kallon wani ba ƙauye, wani wanda bai waye ba, wani wanda bai fahimci duniya ba. Wannan ya tsotso gubar almaniya kenan, wanda suke ganin kamar riƙe addini ci baya ne, kula da addini ƙauyanci ne, rashin wayewa ne. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki yana cewa fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan dai shiriya ta zo muku daga gare ni, to famanittaba'a hudaya, duk wanda ya bi shiriyata, fala yadhillu wala yashqa, wannan ba zai bata ba kuma ba zai samu kanshi a cikin shaƙiyanci da taɓewa ba. Sai Allah ya ce amma wa man a'rada an zikri, duk wanda ya kawar da kai daga ambatona, fa inna lahu ma'ishatan danka, to wannan yana da rayuwa ta kunci da baƙin ciki da tsanani da wuya. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma ranar tashin kiyama ma za mu tayar da shi a matsayin makahu. In ka kalli waɗannan ayoyin, abinda suke nuna maka shi ne, in dai kana so kar ka zama ɓatacce, kar ka rayu cikin taɓewa da kunci da damuwa, to dole sai ka bi shiriyar Allah. Duk mutumin da ya ƙi bin Allah ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba, ba zai taɓa samun natsuwa ba, ko da ko kaga a zahiri na rayuwa ya samu babban matsayi ko mulki ko ya tara dukiya da arziki, natsuwa ta zuciya Allah zai haramta mai ita. Saboda rai bai samun kwanciyar hankali da natsuwa sai yana da alaka da ubangijin da ya halicce shi da shari'ar shi. Sai malai ce amma zawaju, amma ta ɓangaren aure, faqad qalla fil mujtama'atil gharbiyya, zaka isko a cikin al'ummar turawa musamman na mutanen yamma, zaka isko aure yayi karamci a cikin su, babu yawan aure. In lam yakun qad nadara, kai in ma bai zamanto abin da sai can ba a rasa ake samun shi, ko dai ka ce yayi karamci, ko kuma ma an wayi gari aure ya kusa ya zamanto sai can ake samun shi. Wa fataratu likhtiyar, matakai na lokacin da suke zaɓen mace, allati tasbiquhu, wanda ake fara gabatarwa, wanda yake rigan aure, qad tamtaddu sinina, zai iya ɗaukar shekaru. Wato a ƙasashen turawa aure yayi ƙaramci, ko in ba mutum ya zo zai yi auren, lokacin da yake ɗauka na zaɓar mace da na ƙoƙarin fahimtar juna tsakanin shi da macen kamin a kai ga aure zai iya ɗaukar shekaru, shekara 5, shekara 4, shekara 10, su da budurwa suna da alaƙa. Wa fi hadhihi al-fatara, a cikin wannan lokacin kuma yumarasu fiha zina wal fuhshu, a cikin wannan alaƙar da suke a tsawon shekarun nan zaka isko suna cuɗanya da zina da kuma fasikanci, alfasha. Sai a ce wannan abokinta ne, ko a ce wannan saurayinta ne, a gidan shi take kwana. Irin yadda mace ke komawa gidan mijinta bayan aure, haka take koma gidan shi, amma ba ɗaura aure ba.
Duk wannan ana cikin jarraba juna ne, ana ƙoƙarin fahimtar juna ne. Wa ghaliban ma tantahi fataratu al-ikhtiyari bil iktifa'i bima hasala fiha. Malai ce kai mafi yawa kuma zaka samu wannan lokacin na zaɓe yakan ƙare da wadatuwa da abun da ya afku cikin alfasha. Tunda daman mace wanda kake so ka aura, kamin ai auren ta tare a gidanka. Duk abin da mata da miji ke yi kuna yi. Shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 5. To daga baya zai saka aure ta kuma. Shikenan ai. Duk wata moriyar da zaka ci gare ta ka gama cin moriyar. Da haka sai ka samu daga ƙarshe sai su wadatu da wannan fasikancin da aka yi. Shikenan sai a ce kuma an ɓata. Thumma alintiqalu, abin da zai biyo baya sai mutum ya tashi daga wannan alaka da ita wannan yarinyar ila ikhtiyarin akhara, ya sake zabar wata kuma. Sai a ce sun yi wada bayan shekara 5, ta kwashe kayanta ta bar gidan shi. To shikenan shi kuma sai ya nemi wata. Ko dai ya nemi wata awil uduli an fikrati zawaj, ko ma ka samu gaba ɗai ya karkata yayi watsi daga tunanin auren ma ila fikratil mu'asharatil hurra al-ikhtiyariyya, zuwa ga tunanin cuɗanya da mace wai al-hurra, cuɗanya mai yanci, al-ikhtiyariyya wadda take ta zaɓin kai, bainahuma tsakanin shi namijin da macen, duna a'ba'iz zawaji, ba tare da ɗaukar wani nauyin aure ba. Wato daga baya sai a waye gari sai ya ce to shikenan shi yanzu ya ma fasa auren, sai ya samu wata wadda za su yi daduro da ita. An san daduro ai ko? Shine ya samu wata mace ya kata a gidan shi ya aje ba da sunan aure ba, alaka kawai suke. Da Allah cikin ku masu bibiyar harkar ƙwallo, ku dubi manya-manya 'yan ƙwallon nan da yawa za ga suna da budurwa da ba aure suka yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Babu masu kallon ƙwallo a nan. Ku binciki tarihinsu. Ba jima ba wani daga cikinsu wanda da aka saye shi aka kai shi ƙasar Saudiya, a cikin dokar Saudiya in kana da mace da kuke tare in babu aure ba ku zama cikin ƙasa. To sai ya je ya aje ta a Bahraini, can ya kama gida. In zai je wasan ƙwallon ko in zai je training sai ya tashi daga Bahraini a jirgi sai ya zo ya sauka a Saudiya. Saboda me? Wannan tarbiyyar ta almaniya ce. Sai mutum ya kwashe shekara 10 da mace duk babu aure, yana tare da ita, su kwana tare, su tashi tare, duk wata mu'amala haka suke. Sai a wayi gari in sun yi faɗa ta kwashe kayanta ta sani inda ta yi, shi kuma ya nemo wata, ita ma ta je ta nemo wani. To kaga wannan rayuwa ta hi kama da rayuwar dabbobi, ta hi kama da rayuwar dabbobi. To ta wani ɓangare ko ƙasashen musulmai irin wannan ɗabi'ar ta shigo ta hanya biyu. Ta shigo ta hanya biyu. Hanya ta farko a ƙasashen musulmai, duk da yake yanzu alhamdulillah a ƙasashenmu da yake addini ya an harhaɗar da addini, wa'azi da sunna sun yaɗu. Da za ka samu mutane suna daduro da mata. Sai ka samu misali direba ne, duk inda za a je yana da mace ɗauke cikin mota, ko duk garin da ya sauka yana da ɗaki, kun ba mata auren shi bace. To kaga daga ina ka ɗauko wannan? Daga gare su. Ko wannan ɗabi'a da ake samu har yanzu a ƙasashenmu, naka isko samari da budurwa suna hira shekara 5 babu aure. Wannan kai akwai shari yanzu. Tun mutum yana jami'a to ka shaƙi almaniya baka sani ba. Tun kana jami'a kana da budurwa kuna hira har ka gama jami'a, har ka je ka yi service civic, har ka fara aiki sannan ka aure ta, ka shaƙi almaniya baka sani ba. Ɗabi'ar su ce. Kwata-kwata a tarihin musulmai babu soyayya kamin aure, babu shi wannan a musulunci. In ka ga yarinya kana so, yau ka ganta ta yi ma, kun fahimci juna, ba za ka yi sallama da ita ba ka bayyana mata soyayya sai ka san ka shirya aure. In ka shirya aure kai tsaye za ka tunkari iyayenta, su ba ku dama ku tattauna, ku fahimci juna, ka kai kuɗin aure a ɗaura bakin magana kenan. Amma a musulunci babu soyayya kamin aure, babu shi. Almaniya ce ta koya mu turawa shi, saboda su dama auren bai sha musu kai ba. Kana barbara ɗan mutane shekara 10, shekara wallahi sai ka samu wanda sun yi shekara 10, kuma daga baya in shi namijin ya sullace ya je aure, sai ka ji matsiyaciya ta dawo, wallahi ya cuce ta, ya mata alƙawari shekara 10. Dama wa ya saki ke kika cuci kanki. Yaushe mace ta samu damar hirar namiji? Wai ina jiran shi ya gama karatu. Namiji ake jira?
Yana can yana karatun yana hararan wata. Kamin ki an kar sai kin an daura mai aure. Ki dawo kina kuka, Allah ya isa. Allah ya isa akan me? Ai ba za ta kama shi ba. Ke kika cuci kanki. Da haka wannan ɗabi'ar ta a ɗauki shekaru ana soyayya. Wani lokaci wani ma bai da ma niyyar aure fa. Ba ma da suna aure ba ne. Kawai dai ya ga budurwa ta wuce ta mai sai ya ce a nemo mai lambar ta. Ko ya tare ta kan titi ya amshi lamba. Shikenan sai a yi ta hira. Uwaye ba su sani ba, suna ta sharholiyarsu. Wani lokaci ya ta kashe mata kuɗi. In gayu ne, in akwai suware ko wani abu, tare suke ta tare suke zuwa, soyayya ta yi kamari. Can kuma sai ga an rabu, ya je ya auren shi daban, ta je ta yi aure daban. Wannan ba ɗabi'ar musulmai ba ce. Daga Turawa suka ɗauke ta, su kuma almaniya ta koya musu wannan tarbiyya ɗin. Mun gaya muku akwai ababe da yawa in mun zo akan sai ka ji kai ma kana ciki baka sani ba. Wa hatta idza ikhtaru zawaja, ko da mata kai inda su Turawan sun zaɓi su yi aure, ba a yi daduro ba, ko kuma an yi daduron shekara 1, shekara 2, aka zo aka ce daga baya a yi aure, ko an ɗauki shekaru ana soyayya, daga baya aka zo aka ce a yi aure, to za ka samu ko sun zaɓi auren, fahum yanfuruna min al-atfal, za ka isko suna kyamar 'ya'ya, suna gudun aihuwa. Wa qad balagha al-amru anna aktharahum, lamarin ma ya kai inda zaka samu mafi yawansu, idza ruziqa bi atfalin, in an musu arziki na samun 'ya'ya, fa innahum ghaliban la yashabunahum fi fataratil fashi fi nihayatil asabi'. Zaka samu galibi ba su son tahiya da cakuduwa da yaran nan a lokutayyan hutu. Fi nihayatil asabi, a ƙarshen sati, hutun Asabar da Lahadi ɗin nan, in suna son su je su yi yawon shaƙatawa, sai ka samu da yawa cikin su ba su son zuwa da 'ya'yansu. Saboda me? Hatta yastamti'u wahdahum bil fushati duna dajijil auladi, wai dan su samu su more su kadai wannan yuruwar da damar da suka samu, ba tare da sun rinka jin hayaniyar yara ba. Wannan ne ya kai su kaga suka kirkiro garderi ɗin nan da ake cewa a musulunci ba san ta ba. Ka ai hida, amma ba kai za ka renon shi, ka kai shi gidan reno, kai wata tsayar kai ko. An fahimta? Su daman da yake suna hada da addinin Allah, ba ruwansu da addini, to su a gurinsu da mace da namiji ɗaya ne, kuma dole a yi gogayya. Da haka yadda za ka hita ka je ka yi aiki, haka matarka za ta hita ta je ta yi aiki. To kun aihu, kai ka je ma'aikata, ita ta je ma'aikata, yaya za a yi? Sai a ce ɗayan biyu, a nemo mace mai riƙe yaron a gidan, ko kuma bari a buɗe gurin riƙe yara, in mace za tana aiki sai ta biya ta aje yaro ta huce. Wannan almaniya ta koya musu ita. Shi da kaga mata a ƙasashen mu su ma sun kwasa. Yanzu duk wata mace ji take in dai tana da digiri dole sai ta yi aiki, in dai tana da brevet ko bac, ita ta fi ƙarfin ta zauna gida. Saboda me? Turawa sun lalata mata ƙwaƙwalwa, sun nuna cewa mace ba aikinta ba ne ta zauna gida. Sai ka ji an ce haka kawai don wani ƙato na yi karatu in zauna gida. In kika je ma'aikata, wani ƙaton ne zaki ma aiki. Haka ne ko ba haka ba? Nan kin yi gudun wani wanda kika kira shi ƙato, wanda halattacce, wanda yi mai biyayya da ɗa'a ibada ce, aljanna ake samu. Kika bijire mai, kika je kika yi ma wani ƙaton biyayya kuma. Kuma in kina mishi magana dole ki mai murmushi, ki rinka dariya, kina sakin haƙori, saboda mai baki son ran shi ya ɓaci, ki samu matsala a wurin aikin. Amma shi mishin duk yadda zaki shuka mai ko oho. Amma kaga a musulunci mata asali gida suke zama. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Nassin Qur'ani ne a Suratul Ahzab. Allah ya ce mata ku zauna gida. Mi zai hidda mace nema in tana da miji? Mijin shine ya kamata duk yadda ake ci a samu abinci da abin sha da abin sutura da kuɗin magani da kuɗin kula da ilimi, duk yana akan namiji ne. Ke iyakacinki ki zauna ki ma 'ya'yanki tarbiyya, ki mike kafa a ka miki abinci da abin sha a biya bukatunki. Asali shi da musulunci ya karanta. Amma yayin da ya zamanto mutane suka ga cewa kamar shi musuluncin ƙauyanci ne, wayewa shine sai mace ta je ta yi gogayya da maza a cikin ma'aikatu, su ma mazan sai suka ki ɗaukan nauyin wani sashe na nauyin gidajensu. Sai ce tunda tana aiki ta yi makanta sutura, tunda tana aiki in ta ce ba ni ga, zai ce to aikin da kike miya amfani shi. Kaga dole rayuwar ta shiga me kunci, saboda an saba ma dokar Allah.
Tsarin da Allah ya tsara an canza shi, to dole a wahala. Sai ka isko ta kai inda mace za ta iya tatsa nono ta sa a biberon don ta bar ma ɗanta ya sha. Wani lokaci da za ka tambaye ta, ke uwar da ta aihe ki haka ta yi miki? Za ta ce ba haka ta yi mata ba. Amma sai ta ce ai uwarta lokacinsu ya huce, wannan karnin ya huce, su yanzu lokacinsu na mine ne? Na wayewa ne. To in ka ɗauki ita da an wayayya da digiri ɗin nata guda ko biyu ko dokta ɗin nata ma, doktora ɗin da ke gare ta, sai ka isko ɗanta ɗan ƙwaya ne, ko kuma ‘yarta wata sakara ce da bata da tarbiyya ko girki bata iya ba. Amma ita uwarta da ta aihe ta ta iya ƙyanƙyashe ɗiya irinta. Yanzu ya akwai ba ƙauye a cikin biyu ɗin nan, wane ne ba ƙauye? Ita ce ba ƙauya. Saboda uwarki ta yi miki tarbiyyar da ke kin kasa yi ma 'ya'yanki irinta. Saboda me? Uwar da ta aihe ki lokaci ta ba da ta yi miki tarbiyya, ke kuma 'ya'yanki sun taso a hannun 'yan aiki. Ita karan kanta 'yan aikin, ita ma neman kuɗi ne kata. Da haka ba za ta dami kantar dole sai ɗanki ya zan ɗan ƙwarai ba, ko ‘yarki ta zan yarinyar kirki. A ita abin da ta sani a dai kula da yaro kamin wata ya mutu a biya ta. Har ta kai inda sai ka ji mace ta ce za ta kashe aure saboda aiki. Kuma in ta kashe wannan auren fa ba ta haƙura da aure ba, kuma gaba wani auren za ta yi. Kuma in ta yi wani auren shi ma dalilin shi tana iya kashe shi kuma saboda aikin. To waɗannan dukkan su tarbiyya ce ta almaniyar ta shigo ƙasashen musulmai, ba tarbiyya ba ce ta musulmai. Asali mace in ba lalura ba ko dole, mace duk inda take a rayuwarta a musulunci ɗaukar nauyinta ake. In tana gidan babanta shi ke ɗaukar nauyinta, in ta zo gidan miji shi ke ɗaukar nauyi, in miji ya mutu ‘ya'yanta sun taso nauyinta yana kansu. To me zai sa sai kin yi aiki? Me zai sa sai kin yi wahala? Musamman ma yanzu abin da ya baka tausayi, zaka samu irin ubannin nan da ba su yi karatun boko ba sun yi kowa na cewa kan bokon. Ganin yake kawai wannan yarinyar da ta yi baka ɗin nan ko da ta yi jami'an nan kamar duk duniyar nan za ta kwaso ta kamai. Espoir ɗin shi duka yana kanta, ganin yake ita ce tushen arzikin shi. Shi yasa za ga ‘yar shi tana gidan aure amma kuma shi ke juya ta a gidan auren. Akwai wanda a babin misali tun kamin ta yi auren uban ya samu mijin sharaɗi za ta yi karatu, ya ce ya ɗauka. Aka zo har ta yi bak ta ida, uban ya ce jami'a za ta yi. Ta zo ta yi jami'a, a lokacin maîtrise ake yi, ta yi maîtrise ɗinta. Aka zo yayin ci gaba da karatu ya zo, uban ya ce sai ta ci gaba da karatu har sai da ta yi master. Yanzu bayan ta yi master ɗin ta ce za ta zauna gida, ce ina, dole sai ta yi digiri na uku, sai ta zama dokta. Ita ba ta so karatun ya ishe ta, mijin bai so abin ya ishe shi, amma shi daga can gida yana ba da umarni. Saboda mai tarbiyyar tura ta lalata mana ƙwaƙwalwa. In ka aura ma mutum mace, asali umarninta hannun shi yake. In ya ba da umarni ka ba da, ba a kallon naka, nashi ake kallo. Sai dai abin da kuka yi na sharaɗi kamin aure wannan dole ya cika shi, amma tana gidan shi baka da umarni zaka bata. Saboda me? Ƙarƙashin gwamnatin gidan shi take rayuwa, umarnin shi take kallo ba naka ba. To shine malam yake cewa fa ammal mujtama fa huwa yu'ani min at-tafakkuki wal inhilal. Shi wato ita al'ummar turawan yamma zaka samu fa huwa yu'ani, al'umma ce wadda tana fama da at-tafakkuk, tarwatsewa, rarrabuwa, wal inhilal da kuma lalacewa, wal idamil alaqat da kuma rashin samun alaka, karewa alaka bainal jirani, tsakanin makwabta. Hatta innal wahida, malai cika har zaka iya samun ɗaya daga cikin su idza mata, idan yana rayuwa a gidan shi in ya mutu, la yu'rafu, ba a gane ya mutu illa min ra'ihatihi natina, sai an ji warin shi yana damuwar makwabta. Allati tatasa'adu ba'da ayyamin min mautihi, warin da yake haurawa ya game unguwa ko kuma waɗansu gurare bayan mutuwar shi da kwanaki. Ai wannan barzancen makwabta malam. Bature fa da ya kai shekara 18 ji yake kawai shi yanzu na cin gashin kanshi, ya zauna gidansu ma ba dole ba ne, kuma yayi alaka da uwayen shi ba dole ba ne. Cewa zaka samu sai da ta kai inda da kuncin yayi musu yawa, Suka buɗe gidajen tsohi. In babanka ya tsufa, ka ji ya dame ka da surutu da hayaniya, sai ka ɗauke sai ka kai shi can. Mahaifiyarka in ka ji surutunta da tsuhonta ya sha ma kai, sai ka ɗauke ta sai ka kai ta can ka aji. Ba jima ba na ga wani bidiyo, reportage ne na ƙasar Japan. Tsohi ta kai inda sukan kai kansu kurkuku don su samu kulawa kawai. Mace ce ta tsuho shekara 70, 75, 80, 'ya'ya sun yi watsi da ita. Sai ta rasa ya za ta yi, sai ta ce bari ta kai kanta gidan yari, gidan kwaso, saboda alal akal can akwai ma'aikatan da gwamnati ta ɗauka masu kula da masu rayuwa a can. Da haka sai ta je ta kai, ba wani hidai ba, kawai za ta kai kanta kurkuku ne don kada ta mutu ita kaɗai a gida. Waɗannan wasu ne waɗansu suke ganin sun waye, su ne kamata a koyi da su, za a samu ci gaba. To ballantana makwabci, za ka samu makwabci ba da alaƙa da makwabci. Za ka samu a musulunci makwabci yana da haƙƙi, ko kahiri ne yana da haƙƙi a kanka na makwabta. To ballantana iyayenka da suka aihe ka. Alƙur'ani ce muna yayi: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah yayi bayanin haƙƙin shi kenan, yace ka bauta ma Allah shi kaɗai, kada kai shirka. Wannan shi hukuncin da ubangijin ka yi, wasiyar da ya bayar kenan. Sai ya ce kuma iyayenka biyu ka kyautata musu. In ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Allah ya ce iyayenka ko tsufa suka yi suka manyanta, to kaga a wannan lokacin mutum zai zama to nauyi kenan. To ko a wannan lokacin fala taqul lahumu uffin, ko da uff karkace musu. Duk wata kalma ko wani motsi da za ka yi wanda zai nuna ka kosa da iyayenka haramun ne a musulunci. Irin yahune, ka yahuna, ka yi musu yahune, ka watsa hannu, duk musulunci ya haramta. Wala tanharhuma, karka yi musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka furta musu magana ta karamtarwa, ta darajantawa, ta mutuntawa. Sai da ta kai inda musulunci ya karantar da mu cewa in kaga Allah ya yarda da kai, to yardar shi na tare da yardar iyaye ne. In iyayenka sun yarda da kai, to Allah ya yarda da kai. In suna hushi da kai, Allah ma yana hushi da kai. Haka hadisi ya zo a cikin Al'adabul Mufrad, hadisi sahihi a cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. In ka ɗauki makwabci, ni musulunci ya ce? Manzo Allah sai da ya rantse so uku alaihi salatu wassalam, ya ce duk mutumin da makwabcin shi bai samu aminci ba daga cutarwa shi, to bai da imani. Wannan shine musulunci. Amma mutane sai suka aje tarbiyyarsu ta musulunci, suka koma suna koyi da me? Turawa. Har a ƙasashen mu ka lura da kyau, wanda suka shaƙi guba almaniyan nan, za ga irin wannan rayuwar ta turawa suke. In ma za ka zo gidan mutum, in ka zo aka dafa abinci, ba dai baka tambayi izinin ziyara ba, to za a haɗa ka da jarida. Za ga mutane na cin abinci amma ban da rabonka, saboda wai baka gani ba kamin ka zo, ba za a baka abinci ba, baka da tsari a rayuwa. Eh, sai a hana ma abinci. Ko kuma ka isko ba su son alaƙa da mutane. In ka shiga unguwanninsu, in ba mai gadin da bakin ke bakin ƙofar, motsin kowa ba ka gani. Kowa ba ka shiga unguwanninsu ka gani, za ka sha mamaki. Za ka in ka shigo unguwar tsif, in ba mai gadi da ke bakin ƙofa, motsin kowa ba ka gani, saboda kowa bature ne. Wannan ba ruwan shi da makwabci, makwabci ma ba ruwan shi da makwabci, kowa yana harkokin gaban shi. Har ta kai inda zancen a ce makwabci ya ziyarci makwabci, baka da lahiya ya duba ka, da yawan su wannan bai sha musu kai. Mutum yana dawowa daga aiki, in ya buga oda aka buɗe mai ƙofa ya shige, ya rufe motar shi. In ka gan shi waje wata buƙata ta hidda shi, ba ruwan shi da makwabci. Masallatayyan irin waɗannan unguwannin ma in ka zo so da yawa za ka isko masu gadin kaɗai ke sallah ciki. Da haka za ka isko sahun mutum uku ne, mutum huɗu ne, mutum biyar, ba su da lokacin addini, ba su da lokacin addini. Allah madaukakin sarki ya sauke. Waɗannan saboda sun shaƙi wannan guba ɗin ta almaniya. Malai cewa innal ilajan naji'a li tilka al amrad, al ilaj wato magani, annaji'a wanda yake warkarwa, li tilka al amrad, lalle maganin da yake warkar da waɗannan cututtuka, allati tu'ani minha al mujtama'atu al gharbiyyah wa ghayruha, wanda zaka samu ƙasashe wato al'ummomi Na Turawan yamma suke fama da su, da ma waɗanda ba Turawan yamma ba, daga cikin irin waɗannan cututtukan da suke fama da su, inna ma yujadu fi tatbiqil islam, kadai ana samun waraka ne daga waɗannan cututtuka in an dawo ana ɗabbaka musulunci, in yanzu an wayi gari ana aiki da musulunci, aqidatan, ta ɓangaren aqida, wa shari'atan, da ta ɓangaren shari'a, wa minhaja hayatin, da kuma ɓangaren a ɗauki musulunci ya zamanto shine tafarkin da ake tsara rayuwa akan shi, ala jami'il afradi, akan dukkan ɗaiɗaikun mutane, wal jama'ati, da kuma jama'a jama'a, al'ummomi da ke rayuwa. Iz huwa ad-dinu alladhi irtadahu Allah, saboda shi musulunci shine addinin da Allah ya yarda da shi, wastafahu wahdahu lin-nasi jami'an, kuma ya zaɓe shi shi kadai ga mutane gaba ɗaya, fi kulli zamanin wa makan, a cikin kowane zamani da kowane guri. Duk inda aka kai musulunci zai zauna a gurin kuma zai dace da su. Sannan duk zamani musulunci su da shi suna tahiya tare. Wa huwa subhanahu, shi Allah da ya ɗaukaka, a'lamu bima yuslihu umura khalqihi fi dunyahum wa akhiratihim, shine ya san abin da ke kyautata lamurran halittun da shi ya halicce su a cikin duniyar su da lahirarsu. Kenan yana so duniya ta zauna lahiya, rayuwa ta yi kyau, a ci gaba addini, a ci gaba a rayuwa, shine ka'idar. To kun ba a samun ci gaba a addini da rayuwa tare, dole sai an dawo an bi tsarin da Allah ya tsara. Sai malai ce tabi'u al'almaniyya, afwan, wannan kawai jumla ce da yasa tabi'u al'almaniyya wa mawqif al-islam min al-fasl al-thalith, fasali na uku. Al-islamu yatanafa ma al-almaniyya. Abinda za mu karanta a wannan fasali, da musulunci da almaniya ba su haɗuwa, ƙarya ce. Duk wanda ya ce zai haɗa musulunci da laïcité, ƙarya kake, ba su haɗuwa. Dan duk inda ka ga laïcité to tana haɗa da musulunci ne. Da yawa an cuce su, an ɓata musu tunani, an ce musu laïcité shine an ba kowa ya yancin addinin da yake so. Ƙarya ne, wannan fassara ba haka take ba. Inda gaske ne ni yau Qur'ani nake so a yi hukunci da shi, za a yadda? To ina magana cewa an ba kowa yancin ya addinin da yake so? Haka ne ko ba haka ba? Inda gaske ne an ba kowa ya yancin addinin da yake so, in muka haɗu a unguwa muka ce mu a nan unguwar a yi mana hukunci da Qur'ani, za a yi? Ashe kaga waɗa da Qur'anin ne ake yi, waɗa da addinin ne ake, ba wai yadda da shi ba. Malai ce min ma sabaka, daga cikin abin da ya gabata a baya, ya zuharu lana, zai bayyana gare mu sarari, annal almaniyata, cewa ita almaniya, laïcité, zaharat fi Europa, ta bayyana ne a ƙasashen Turawa na yamma, natijatan li dhurufin khassa, sanadiyar wani yanayi na musamman da suka rayu a ciki. Shine me? Kuncin zaluncin shugabannin da suka mallake su da kuma kunci na zaluncin malaman coci ɗinsu. Ba'duha, saura daga cikin wannan yanayin, ya ta'allaqu bil kanisati, yana da alaka ne da coci, wa diyanatiha al muharrafa, da kuma addinin cocin wanda an canza shi, ba addini Annabi Isa ne ba wanda Allah ya saukar, wa tughyaniha al a'ma, da kuma wuce gona da iri wanda aka samu daga coci, makamniyar wuce gona da iri, fi shattal majalat, a cikin ɓangaruruwa daban-daban, addiniya, tun daga ɓangarorin da suka shahi addini, wal iqtisadiyya, da ɓangaren da ya shahi tattalin arziki, economy, was siyasa, da kuma ɓangaren siyasa. Wa ba'daha yata'allaqu, sauran yanayin kuma yana da alaƙa ne bi ta'alimin nasraniyya, da karantarwar kiristanci din, nafsiha, da karan kanshi, wa dauril yahud, da kuma gudunmuwar da Yahudawa suka bayar wajen su ga an tabbatar da almaniya. Malai ce wa tilka dhuruf la tantabiqu ala al-islam, wannan yanayin wanda Turawa suka samu kansu a ciki na Europe har ta kai su suka yi almaniya, to bai dacewa, bai wato bai sauka akan musulunci, saboda musulunci ya zalunce su ba. To kaga tunda su yanayinsu ya kai su suka yi wannan, tare da cewa kamar yadda muka karanta a baya, wannan ba uzuri ba ne. Idan wani ya aiki da addini ya zalunce ka, kamata ya kai ka tashi ka nemi gaskiya, ba wai ka ce ka kyamaci addini kenan gaba ɗaya ba. To duk da haka suka ce yanayi ya kai su. To ƙasashen musulmai da aka ɗauko almaniya aka shigar da ita a cikin kundin mulkinsu, me ya alaƙar musulmai da ita? Me ya kai musulmai wannan? Jahilci ne, ko kuma za ka samu waɗanda suka sa ta tarbiyyar Turawan gare su?
Suna ganin cewa wannan ɗin shine wayewa. Malai ce wa zalika li asbabin, wannan kuma abin da yasa muka ce baya dacewa da musulunci, bai hawa akan musulunci, saboda sabubba ne. Abrazuha, mafi bayyana daga cikin sabubban, wa ahammuha, da kuma mafi mahimmanci, ma yali, shine abin da ke zuwa. Al-awwal, na farko, anna awwala ma yulahazu, abu na farko da ake fara lura da shi, fi dinin Europa, a cikin addinin Europe, huwa tahrifu, shine canza addinin daga yanayin da Allah ya saukar da shi. Alladhi asaba al-aqidata wa shari'a, wanda canjin addinin nan ya taba aqidar su, wa shari'a, ya taba shari'a, wato aqidar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da ita, wannan ya shahe ta, an canza aqidar. Wa shari'a, kuma shari'ar da ya zo da ita an canza ta. Aka dawo ana me? Aqidat at-tathlith, aqidar cewa Allah uku ne, wadda ita karan kanta wannan aqida din al-mubtariba, wadda zaka same ta a rikice take, abu ce wadda gurɓace take, wato akwai tibka da warwara a cikinta. Wal anajil al muharrafa, da kuma lalacin addinin su ya shahi ɓangaren Injila, wadda al muharrafa, an karkatar da ita daga yadda Allah ya saukar da ita. Al mutanaqida, wadda zaka samu tana cin karo da juna. Thumma an-nazaratu al-qasira, abin da ke biyo ma wannan shine wani kallo wanda yake takaitacce mai kasawa, allati fasalat ad-din an ad-dawlati wal haya, wanda shi wannan kallon nasu sai aka waye gari ya raba addini daban, rayuwa daban. Wa hasaratuhu fil adyirati wal kana'is, suka ce in zaka yi addini iyakacin shi shine hasaratuhu, sai suka katange addini din fil adyira, a cikin gidajen da masu ibada ke zama, wal kana'is, da kuma cocuka. Suka ce in dai ba nan ba to addini kada ya tawo shi. Sai ce wa ammal islamu, amma kaga shi musulunci, fa huwa aqidatun, na ɗaya dai aqida ce, wa shari'atun, kuma shari'a ce, dinin addini ne, wa daulatun, da kuma tsarin gudanar da mulkin rayuwa. Ba wani ɓangare wanda musulunci ba ya da dokoki akai, babu shi. In ka ɗauka ɓangaren aƙida, ɓangaren ibada, ɓangaren siyasa, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren tsaro, ɓangaren likitanci, ɓangaren ilimin, duk abin da ka sani musulunci yana da tsari a kan shi. Haifu wada'a, ta yadda shi musulunci ya tsara nizaman, wani tsari wanda yake kamilan, kammalalle, cikakke ne, ba da tawaya, wa muhaddadan, wanda kuma yana da iyakar da ya sa gaba, li kulli sha'anin, a cikin kowane sha'ani, ga kowane sha'ani, min shu'uni alhaya, daga cikin lamurra da sha'ani na rayuwa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa nazzalna alaykal kitaba, mun saukar maka alqur'ani wanda tibyanan li kulli shay'in, mai bayani ne ga dukkan komai. Duk abin da kake nema na bayani akwai shi a musulunci. Da haka musulmi baya da talauci ko buƙata ta wani abu na rayuwa wanda sai ya neme shi a wani guri. La, komai musulunci ya nuna ma. Ko da abin da bai a hannunka yanzu, an gwada ma tsarin da zaka bi ka same shi. Ko a hannun kahirai abu yake, musulunci ya karantar da kai ga matakan da ake bi a karɓo alheri wanda yake cikin hannun kahirai. Wa hudan, kuma musulunci shiriya ce, wa rahmatan, kuma rahama ce, wa bushra, kuma albishiri ne lil musulmi, daga musulmai. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn Kathir yana cewa inda tafsirihi li hadhihi al-aya, lokacin da ya zo yana fassara wannan aya, ya ce qala Ibn Mas'ud, sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Abdullah ibn Mas'ud yana cewa qad bayyana lana fil Qur'ani, Allah ya bayyana muna a cikin Alqur'ani kulla ilmin wa kulla shay'in, duk wani ilimi da duk wani abu Qur'ani ya bayyanar da shi. Qad bayyana lana, wato Allah ya bayyanar muna, ko qad bayyana lana, an bayyana muna fil Qur'ani, a cikin Qur'ani, kullu ilmin wa kullu shay. Wa qala Mujahid, malam Mujahid yake cewa an bayyanar muna da kullu halalin, duk abin da yake halal ne Qur'ani yayi bayanin shi, wa kullu haramin, duk abin da yake haram Qur'ani yayi bayanin shi. Ko da ko bai zo ba a lokacin da Qur'ani ke sauka, Qur'ani ya aje ka'idodi, sababbakin ababen da ke bayyana, sai a ce abu kaza, ka'ida kaza ta Qur'ani ke bashi hukunci cewa halal ne, kaza kuma ka'ida ta Qur'ani ke bashi hukunci cewa haram ne. Wa qawl Ibn Mas'ud, maganar Abdullahi ibn Mas'ud, A'ammu, ita ce take faɗi sama da maganar Mujahid, wa ashmalu, kuma ta hi game dukkan hukunce-hukunce da dukkan lamurra. Fa innal qur'ana, dan shi qur'ani, ishtamala ala kulli ilmin nafi'in, ya kumshi duk wani ilimi wanda yake mai amfani, min khabari ma sabaka, na labaru waɗanda suka gabata, wa ilmi ma sayati, ya kumshi ilimin abun da zai zo, wa kulli halalin wa haramin, haka duk abin da yake halal da haram qur'ani ya kumshe shi. Sai ya ce wa man nasu ilaihi muhtajuna, da ma duk abin da mutane suke bukatuwa zuwa gare shi, fi amri duniyahu, cikin lamarin duniyarsu, wa ma'ashihim, da rayuwarsu, wa ma'adihim, da ma lahirarsu. Magana Ibn Kathir ta kare. Malai ce qad takaffala Allah ta'ala, Allah ya riga ya ɗauki lamuni da alƙawali, bi hifdhi hadha alqur'ani, cewa zai tsare wannan qur'ani, min at-taghyir, ba za a iya canza shi ba. In turawa na Europe sun samu kansu a halin tagayyara da halin haula'i saboda an canza littafin su na asali, to qur'ani ba iya canza shi. Bi khilafil kutubi sabiqa, sabanin littafan da suka gabata. Qala ta'ala, Allah yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra, lalle mu muka saukar maka da wahayi, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu za mu kiyaye wannan wahayi. Abu na biyu, annahu laysa fil Islami kahnutun wala wasitatun bainal khaliqi wa khalqi. Daga cikin abin da ya bambanta musulunci da tsarin 'yan almaniyar da suka bijire ma addini, shi a cikin musulunci babu kahanut. Abin da aka kahanut, a ce wai ga wani malami wanda dole sai ka bi ta kan shi sannan za ka samu yardar Allah, babu wannan musulunci. An fahimta? Saɓanin su malaman coci abin da suka yi, ko gawara wai Allah bai gafarta ma sai ka biyo ta kansu, a musulunci ba wannan. Wala wasita, babu ɗan tsakani a cikin musulunci, bainal khaliqi wa khalqihi, tsakanin Allah da halittun shi. A ce ga wani mutum wanda in ba ka bi ta hanyar shi ba, shi wannan malamin ko wannan shehi ko wannan waliyi, in ba ta hanyar shi ka bi ba, ko aka yi sallah Allah bai karɓa, ko ka yi azumi Allah bai so, ko ka nemi gawar Allah, babu wannan a musulunci. An fahimci wannan? Wa bi imkani ayyi muslimin, yana yiwuwa ga duk wani musulmi, fi ayyi makanin wa fi ayyi zaman, a ko ina yake, a cikin kowane zamani ne, min lailin, da dare ne, au naharin, ko kuma da rana ne, an yattasila bi rabbihi, ya samu isa da saduwa ga ubangijin shi, bila kahinin, ba tare da ya bi ta kan boka ba, wala qissisin, ko kuma wani malamin coci. Yanzu nan in ka ga dama kawai sai ka daga hannu ka yi addu'a, ba buƙatar sai malam ya baka lasisi sannan ta karɓu. Da dare kana motsawa sai ka tashi ka yi arwallah, ka yi sallah kai tsaye, ka bauta ma Allah, ka gayi abin da kake so. Malamai sun sani ko ba su sani ba, ba su da alaka da wannan. To kaga sabanin su addinin su, wai zunubi ma in kai to baka yi sa gafarta ma ba, sai ka zo gaban malam, sai ka fallasa kanka cewa ka yi zina ko ka sha giya ko ka yi sata ko ka yi kaza, sannan ya ce ya gafarta ma, sannan Allah ya ce to ya karɓa. Wannan addinin su kenan. To a musulunci babu wannan. An fahimci wannan? Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, to tabbas lalle ni ina kusa, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina karɓan kiran wanda ya kira ni lokacin da ya kira ni. Kaga annabi da kanshi alaihi salatu wassalam yana tsakaninmu ne da Allah ta hanya ɗaya, shine ya gaya muna abin da Allah yake so mu ko mu yi ma Allah. Ta nan ne annabi yake shiga tsakaninmu da Allah alaihi salatu wassalam. Amma in zan yi sallah ba annabi zan yi ba shi kuma ya gaya ma Allah ba, wannan ba haƙƙin shi ba ne. An gane wannan? Shi annabi yana shiga, annabawa dukkansu suna shiga tsakaninsu da mutane da Allah ta hanyar isar da saƙon Allah ga mutane. Amma duk abin da ya shahi ibada da alaƙa tsakanin Allah da bawan shi, to ba a sa annabi a ciki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ku lura ayoyin da Allah yake bayani game da abin da ya shafi fatawa, zaka ji Allah yana cewa yas'alunaka anil ahilla, suna tambaye ka game da jinjirin wata. Sai aka ce qul, ka gaya musu, hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, lokaci abin nan suna nuna wa mutane ne lokutayya da kuma nuna musu lokacin aikin hajji. Yas'alunaka anil shahril harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir.
Yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Kaga waɗannan dukkan su matsaloli ne na shari'a. In aka zo aka yi ma annabi tambaya, sai Allah ya ce qul, ka ce. To amma addu'a da take ibada ce, alaƙa tsakanin Allah da bawan shi, to ba ce qul ba ana, ba sa annabi a ciki ba, alaihi salatu wassalam. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib, ba ce fa qul inni qaribun, dan a nuna maka alaƙar ta addu'ar ibada ce kai da Allah ne kai tsaye, annabi alaihi salatu wassalam baya shiga a ciki. Wa qala azza wa jalla. To kun ga wannan tunani na kiristanci shine fa malaman ɗariƙa suka ɗauka, cewa dole ya zamanto kana da wani shehi wanda ka riƙe. Wannan kiristanci ne, ba musulunci ba ne. Cewa ai dole sai ka samu wani waliyi wanda za ka yi kamun ƙafa da shi ya kai ka gurin Allah. Har ka ji mushrikan malaman suna cewa kamar yadda in kana so ka isa gurin shugaban ƙasa ko gurin gwamna ba za ka isa ba sai ka bi ta hanyar wani sannan ka kai gare shi. Wannan addinin mushrikai kenan, ba musulunci ba ne. Mushrikai su ne suka bauta ma gumaka, suka ce ha'ula'i shufa'a'una inda Allah, wayannan su ne za su cece su a gaban Allah gobe kiyama. Sukan ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, suna kamun kafa da su don su isar da su a gurin Allah. Amma a musulunci ba haka ba. A musulunci kai tsaye Allah zaka bauta ba. Da haka in ka zo tuntube ba shehi zaka kira ba, Allah zaka kira, saboda alaka ce ta tsakaninka da shi, ba abin da shagi shehi cikin wannan. Da haka wannan aƙidar ta kiristoci cewa ba a isa ga Allah sai an bi ta hanyar malamai, shine zaka yi shehunan ɗariƙa. Bayan kana musulmi sai a ce ɗariƙar ma ba za ka shiga ba sai ka zo malam ya baka ita, kuma ya sa ma sharuɗa. Kana ha musulmin, amma musuluncin bai isa ba, sai an ɗauko addinin wani ƙato an shirga a ce ga wani zikiri da za ka yi, ga wata sallah da za ka yi, ga wani wuri da za ka yi. To wannan asalin shi daga kiristanci ne, ba daga musulunci ba. Kuma su ma kahiran Makka asali wannan shine addininsu. Suna ganin cewa da Lata da Uzza da su Hubal masu daraja ne da kima a gurin Allah, sun yi su matsayi. Kenan wai in kana so ka isa a gurin Allah, ka bi ta gurin mai matsayi, shi kuma ya ja ka ya kai ka gurin Allah. To shi ne sai Allah ce ku mushrikai ne. In za ku roƙa, kar ku roƙi Lata ko Uzza ko Hubal ko sauransu, ku roƙi Allah kai tsaye. To shi ne.